Rukayya Abba Kabara.
Mai sauraro, barkanmu da wannan yammaci da fatan mun wuni lafiya. Ga kanin labaran da muke tafa da su. Rahoton wani bincike ya nuna cewa kaso 70 na yaran Najeriya ba sa gane karatu a makarantu. Rikici na ƙararin caɓewa a yankin Darfur na Sudan. Sannan Majalisar Dokokin Amurka na shirin ɗaukar mataki kan alƙalan kotun duniya da suka zargi Isra'ila da laifukan yaƙi a Gaza. To madalla, yanzu kuma ga cikakkun labarin bi da bi. Cibiyar tsara aikin koyarwa da shugabanci ta Najeriya NEPA ta bayyana matuƙar damuwa kan yadda bayanai ke nuna kaso 70 na ɗaliban ƙasar ba sa iya fahimtar ma'anar abin da suke koya a makarantu ko kuma warware lissafi mai sauƙi. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Bayan wani bincike da NEPA ta gudanar a sassa daban-daban na Najeriya ne ta bankaɗo wannan batu, wanda ta bayyana a rahoton da ta fitar game da halin da ilimi ke ciki a ƙasar, batun da ta ce yana buƙatar ɗaukar matakan gaggawa. A jawabin sa yayin wani taron bayar da horo na musamman, babban daraktan NEPA Dr. David Shafoyeke ya koka da cewa galibin ɗalibai, musamman daga yankin arewa maso yammaci da arewa maso gabashin ƙasar, ba su iya rubutu da karatu ba. Hasali ma ba sa iya karanta abubuwan da suke rubutawa ko kuma fahimtar darussan da ake koyar da su a makarantu. Taron bayar da horon da ya ƙunshi shugabannin malamai 60 da kuma jami'an bayar da ilimi daga sassa daban-daban, kana shugabannin makarantu, ya mayar da hankali kacukan kan yadda za a ɗaura ɗamarar yaƙi da daƙiƙancin ɗalibai da ma durƙushewar tsarin koyarwa a Najeriya. A cewar sa shugaban na NEPA, kashi 49 da 55 na ɗaliban arewacin Najeriya ne kaɗai ke samun shimfiɗa a yaƙi da jahilci.
To an gaishe da Azima Bashir Aminu. Gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya sun sha alwashin yin fatali da duk wani ƙari da bai taka kara ya karya akan naira 60,000 da gwamnati ta ɗauki alkawarin biya a matsayin mafi ƙarancin albashi. A shekaran jiya Litinin ƙungiyoyin sun amince da wata yarjejeniya da gwamnati game da yin ƙari kan naira 60,000, lamarin da ya sanya suka janye yajin aiki. Da yake bayani a yayin tattaunawa da shi a wani gidan talabijin na ƙasar, shugaban ƙungiyar ƙwadago ta TUC Festus Osifo ya ce ƙungiyar a shirye take ta sassauto daga naira 494,000, amma kuma san ba za ta taɓa amincewa da naira 60,000 ko kuma wani ƙari da bai taka kara ya karya ba. Sai dai Osifo bai wato bai fayyace wani adadi da ya ce za su amince da shi ba, sai dai ya ce kuɗin da za su amince da shi dole sai ya yi daidai da darajar naira 30,000 a shekarar 2019 da kuma naira 18,000 a shekarar 2014. Babban Bankin Najeriya ya bayyana cewa bankunan kasuwanci a ƙasar sun fara gabatar da tsare-tsaren bunƙasa jari da tallafawa bunƙasar tattalin arziki bayan da ya fidda tsarin a watan Maris ɗin da ya gabata. Dr. Isa Abdullahi, masanin tattalin arziki a Najeriya, ya fayyace mana wannan ƙuduri.
Wato abin da ke gudana shine a babban bankin tarayyar Najeriya kwanakin baya ta ba da wasu kwanaki cewa bankunan ƙasa da su sabanta rajistan su, wato na kuɗaɗen da ake buƙata su ajiye a babban bankin tarayyar Najeriya, domin ya zamanto wato kaman tushe nasu na gudanar da ayyuka a cikin ƙasa baki ɗaya. Wannan abin sun kasa shi abin da ake kira commercial banks, wato bankuna na 'yan kasuwa, waɗanda su ne ya kamata su zamanto tubalin gina tattalin arziki wajen samun wadatattun kuɗi da za su iya ba da bashi wa manya-manyan ɓangarori da ake nema domin a zuba jari a cikinsu a bunƙasa tattalin arziki. Misali, ɓangaren noma, duk wanda zai sayi kayayyakin noma, tractor da kayayyakin girbi wato harvester da sauransu, ya zamanto banki tana da wannan kuɗin mai yawa a wadace da za ta iya badawa.
Mai fashin baki kan tattalin arziki a Najeriya Dr. Isa Abdullahi. 'Yan bindiga sun hallaka sojojin jamhuriyar Benin bakwai a arewacin ƙasar kamar yadda rundunar soja ta tabbatar. Bayanai sun ce 'yan bindigar sun yi wa sojojin kwanton bauna ne a gab da babban gandun daji na Panjari. Kuma wannan shine hari na baya-bayan nan da aka samu akan iyakar ƙasar, lamarin da ke alamta karuwar hare-haren masu ikirarin jihadi. Har yanzu babu wata ƙungiyar ta'addanci da ta ɗauki alhakin kai wannan hari. Kwamandan rundunar haɗin kai da ke yaƙi da Boko Haram a tafkin Chadi, Manjo Janar Ibrahim Sallau Ali, ya ce mayaka 176 ne suka miƙa kansu yayin da rundunar ta kuma kama wasu sama da 50. Janar Ali ya bayyana hakan ne a lokacin ganawa da manema labarai a birnin N'Djamena. Ga kaɗan daga bayanansa.
Mun samu mun yi nasara mun shiga wasu gurare.
Kamar Zannari, Tumbuma, Doron Naira da wurare ma daban-daban wanda ba zan iya ambata ba yanzu. Kuma Allah ya ba mu nasara mun ceto mutane da dama, musamman mata da yara, kuma an samu kwamanda na 'yan ta'adda wanda ya miƙa wuya. Duka-duka dai a halin yanzu zan iya cewa mutum 176 su suka miƙa wuya, kuma akwai wasu wanda muka kama kuma muna gudanar da bincike a kansu, wanda su wannan ba su miƙa wuya ba, amma muna zargin su, muna tunanin cewa suna da hannu a cikin ta'addanci da ke faruwa a tafkin Chadi. Kamar shekarun jiya waccan, mata da yara 44 aka ceto a yankin Monguno. Kafin wannan ma akwai wasu suma da aka ceto sama da kusan 50 suma. So akalla za a cewa kusan 100 yanzu mata da yara an ceto su daga wannan area.
Kwamandan rundunar haɗin kai da ke yaƙi da Boko Haram a yankin tafkin Chadi, Manjo Janar Ibrahim Sallau Ali. Ministan harkokin wajen Rasha, Sergei Lavrov, ya isa Burkina Faso a ci gaba da ziyarar aiki da yake yi a wasu ƙasashen nahiyar Afirka. Wannan shine karan farko da Lavrov ya ziyarci Burkina Faso, inda ya samu tarba daga ministan harkokin wajen ƙasar Karamo Jean-Marie Traore. Da yake jawabi bayan karɓar baƙon, ministan na Burkina Faso ya yaba wa irin ƙoƙarin da Rasha ke yi wajen inganta alaƙa tsakaninta da ƙasashen nahiyar Afirka tun bayan da Kyaftin Ibrahim Traore ya ƙwace iko da gwamnati a 2022, ƙasar ke ƙarfafa alaƙa tsakaninta da Burkina Faso. Shi ma a nasa ɓangaren, Minista Lavrov ya yaba wa ƙoƙarin da mahukuntan Burkina Faso ke yi na tabbatar da tsaro da kuma ciyar da ƙasar gaba. Ma'aikatar tsaron Jamhuriyar Nijar ta sanar da wani shirin ɗibar sabbin sojoji akalla 10,000 cikin shekarar bana, wanda zai ba ta damar fuskantar matsalolin tsaro da ƙasar ke fama da su. Wasu daga cikin sojoji da za su kasance ƙarƙashin wata runduna ta musamman wadda babban aikinta shine samar da tsaro ga wasu muhimman gurare da kuma cibiyoyin haƙar ma'adanai. Ga dai ƙarin bayanin daga bakin kwamandan rundunar, Kanal Manjo Munkaila Safiyanu.
Cette force a deux volets essentiels.
Wannan runduna tana da muhimmanci a fannoni guda biyu, wato fannin tsaro da kuma fannin taimakawa ayyukan ci gaban ƙasa. Game da abin da ya shafi tsaro, babban aikin wannan sabuwar runduna shine yin rigakafi ga duk wasu hare-hare waɗanda ta'adda ke iya kaiwa, musamman a wasu muhimman wurare kamar cibiyoyin bincike da na haƙar ma'adinai suka haɗa da zinari, man fetur da kuma uranium. Haka zalika, rundunar za ta kare bututun da ke fitar da ɗanyen mai zuwa ƙasashen ƙetare da cibiyoyin kamfanin haƙar mai na CNPC da na matatar mai ta Soraz. Sannan rundunar za ta ba da kariya ga hanyoyin da Nijar ke amfani da su wajen fita da kuma shigar da kayayyakin masarufi daga ƙasashen ƙetare. A fanni na biyu da ya shafi ayyukan ci gaba kuwa, wannan runduna za ta taimaka wajen gudanar da wasu ayyukan raya ƙasa kamar bunƙasa noman rani da kuma kafa cibiyar sarrafa alburusai da tufafin soja da kuma wasu kayayyakin da ake buƙata domin gyaran motocin jami'an tsaro.
Et des pièces automobiles qui sont couramment utilisées au sein de nos forces de défense et de sécurité.
Kanal Manjo Munkaila Safiyanu. To, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yaƙin da ake fafatawa tsakanin sojojin Sudan da kuma ƙungiyar tsaron ƙasa ta RSF ya yi kamari a El Fashir. Babban jami'in jin kai na majalisar Martin Griffiths ya sanar da haka, inda ya ƙara da cewa.
In Sudan, we see the absence still of efforts to stop that conflict.
A ƙasar Sudan muna ganin gazawa wajen ɗaukar matakin kawo ƙarshen yaƙin da ake yi. Muna matuƙar damuwa da halin da ake ciki a Alfashar. Mutane 800,000 ke cikin haɗari a wurin. Yanayin rayuwa ya taɓarɓare a Sudan, a wurin da mutane biyu suka yanke hukuncin cewa za su warware matsalarsu ta hanyar faɗa, cewar za su ruguza ƙasar. Ya kai ga mun shiga yanayin da zai kai ga samun 'yan ƙasar Sudan sama da miliyan 5 da ke fuskantar barazanar yunwa, kuma wannan yaƙi ne da ake iya kaucewa.
And this was an avoidable conflict.
Babban jami'in jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya Martin Griffiths. Ƙungiyar ba da agaji ta ICRC ta sanar da janye ayyukanta daga yankunan gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo A sakamakon tsanantar yaƙi. Cikin 'yan kwanakin da suka gabata, rikici na ƙara tsananta tsakanin mayaƙan M23 da dakarun Congo, inda suke ƙara kusantar garin Kanyabayonga, wani ƙauye mai mahimmanci da ke da mutane sama da 60,000. Ƙungiyar ta ICRC ta ce daga ranar 24 ga watan Mayu za ta dakatar da ba da agaji, musamman na abinci, a yankunan da ke kewaye da wato marayar ta Kanyabayonga. Da take bayani, shugabar ƙungiyar da ke kula da ƙasar a birnin Goma, Mariam Fevia, ta ce ƙungiyar ba ta da wani zaɓi illa dakatar da aikin domin kare rayukan jami'anta. To, gwamnatin Masar ta janye tallafin burodi a ƙasar mai kimanin mutane miliyan 106 da akasari suka dogara da dangogin abinci da ake sarrafawa da alkama. Wannan ƙarin ya samo asali a sakamakon tsadar alkama, kuma shine irinsa na farko cikin shekaru 10. To sai dai a cewar Mustapha Abubakar, wani ɗan Najeriya mazaunin Alkairan ta Masar, janye tallafin ba zai yi tasiri nan take ba kamar yadda ake gani a wasu ƙasashe.
E, batun maganan janye tallafin na biredi, wato gurasa muke cewa a gida, nan kuma suna ce mata esh, tun fara da korafi, amma har a yanzu a haka abun bata fara tasiri ba tukunna, sabida irin akwai ajiyayyen tsoffin fulawowin da sauransu. Yanzu dai farashinta bai fara tasiri da yanzu hakan nan suna korafi a kanta ba yanzu a haka tukunna. Takila sai dai ko zuwa nan da ko sakiyan wannan watan, to la Allah lokacin da waɗanda ajiyayyen fulawa ɗin in ya ƙare, to yanzu wanda gwamnati za ta fara bayarwa ko kuma wanda za a fara siyowa, to kaga farashin zai tashi. To a nan ne kowa zai gane cewa eh, lallai gwamnati ta janye tallafi.
Wani mazaunin ƙasar Masar ɗan Najeriya, Mustapha Abubakar. Wani rahoto daga masana kimiyya ya yi gargaɗi ga gwamnatoci ganin canjin da sauyin yanayi da kuma yadda aka fuskanci zafin da ba a taɓa ganin irinsa ba a 'yan shekarun nan ke ƙara ta'azzara. Ga Abdullahi Isa ɗauke da ci gaban rahoton.
Wannan rahoto da masana kimiyya suka wallafa a yau Laraba na bayyana irin damuwar da suke da ita ganin matsanancin zafi da aka yi fama da shi a shekarar da ta gabata. Masana kimiyya a cikin wannan rahoto da ke dunkule a wani bincike da aka buga a mujallar da ke tattara bayanai da sakamako da suka shafi duniya na nuna ta yadda aka fuskanci canjin yanayi da ɗumamar yanayi ƙasa da kashi 1 a ma'aunin Celsius tsakanin shekarar 2014 zuwa 2023. A shekarar 2023 an fuskanci ƙaruwa na kashi 1.43 a ma'aunin Celsius, yanayin da ba a taɓa ganin irinsa ba, wanda ake kuma danganta da yanayin El Nino. Wasu daga cikin ayyukan ɗan Adam na daga cikin ababen da suka sa yanayin ya tsananta, inda a ƙarshen shekarar 2023 zafi ya ƙaru da kusan kashi 1.31 a ma'aunin Celsius, wanda ke da nasaba da ayyukan ɗan Adam a doron ƙasa. Alƙaluma na nuni cewa kama daga watan Mayu a jere watanni 12 kenan da ake fama da wannan yanayi na zafi.
To madalla, an gaishe da Abdullahi Isa. Nan kuma Majalisar Wakilan Amurka ta fara muhawara domin ɗaukar mataki akan alƙalan Kotun Duniya ta ICC waɗanda ke zargin Isra'ila da aikata laifuffukan yaƙi a Gaza. Ko yaya masana shari'a ke kallon wannan mataki? Tambayar kenan da muka yi wa Farfesa Shehu Abdullahi Zuru, masanin shari'a.
Ba wani tasiri da wannan matakin zai, domin idan ka dubi abin da ke faruwa a ƙasashen Turai, za ka iske da cewa bakinsu ba ɗaya ba ne game da amin akan wannan al'amari. Akwai waɗansu daga cikin ƙasashen kamar ƙasar Spaniya, kamar ƙasar Ireland da Norway, wanda yake sun fara yin gaban kansu. Kamin waɗannan ƙasashen su yi gaban kansu, akwai waɗansu ƙasashe kamar Poland, wadda ita ma ta yi gaban kanta. Domin ba su da ra'ayi guda da irin ra'ayoyin da suke ganin 'yan siyasan America suna bayyanawa. So ba wani sannan idan har ta gabatar da wani ƙuduri, ita majalisa ɗin tana dogara ne akan ƙasashen duniya su kama mata su zartar da wannan ƙudurin. Wanda ke dan ka dubi yadda kawuna suka rarrabu a siyasance ɗin ma, ba wani tasiri da wannan abun zai.